A shekarar da muka yi bankwana da ita ne ta 2025, a ranar 6 ga watan Agusta, gwamnan jihar Kano ya umarci duk wani jami'in gwamnatinsa da su ƙauracewa duk wani abu da zai sanya al'umma cikin matsala da firgici. Gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya yi wannan kiran ne biyo bayan ajiye muƙamin kwamishinan sufuri na jihar sakamakon zarginsa da yin belin wanda ake zargi da safarar miyagun ƙwayoyi, ta bakin babban daraktan yaɗa labaran gwamnan, Sunusi Bature Dawakin Tofa.
A daidai lokacin da mai girma gwamna yake nazari akan wannan rahoto domin duba matakin da ya kamata a ɗauka, kwamishinan sufuri Alhaji Ibrahim Ali Namadi ya ajiye mukaminsa na kwamishinan sufuri a wannan jiha, wanda hakan ya kawo ƙarshen wannan al'amari. Duk da haka, mai girma gwamna ya ce yana amfani da wannan dama domin nuna wa al'ummar jihar Kano ƙudurinsa ko kuma ci gaba da ƙudurinsa na bayar da dukkanin wata gudunmawa domin yaƙar harkar shan ƙwaya, daba, ƙwacen waya da sauran dukkanin laifuka masu illatar da al'umma a wannan jiha tamu, domin samar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha, musamman cikin ƙwaryar birnin Kano.
A ranar 7 ga watan Agustan 2025, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ƙaddamar da rabon tallafin sinadarin abinci mai gina jiki da magunguna a ƙaramar hukumar Takai domin inganta lafiyar ƙananan yara da mata masu juna biyu a faɗin jihar. Haka zalika, a dai shekarar 2025 cikin watan Agusta, gwamnatin jihar Kano ta yaye matasa 1,130 waɗanda suka samu horo a makarantun koyar da sana'o'i da gwamnati ta buɗe, tare da ba su tallafin kuɗaɗe da kayan sana'a domin dogaro da kai.
Musamman harka ta tallafa muku na sama muku sana'o'in yi, na ba ku jari domin ku je ku riƙe kanku, ku riƙe iyalanku, 'ya'yanku da 'yan uwanku da ma mazajenku. Kuma domin ku je ku taimaka wajen farfaɗo da tattalin arzikin wannan jiha, musamman kuma a ƙauyukanku.
A dai shekarar ne a ranar 17 ga watan Agustan jam'iyyar NNPP mai mulkin Kano ta yi watsi da sakamakon zaɓen cike gurbi na ƙananan hukumomin Gari Tsanyawa da aka gudanar, inda jam'iyyar ta yi zargin an canja sakamakon zaɓen ba yadda aka gudanar da shi ba, da hakan ya sa jam'iyyar ta yi watsi da sakamakon. A dai shekarar 2025 a 8 ga watan Satumba, gwamnan ya ƙaddamar da sabuwar majalisar shura a jihar domin ba da shawarwari da nusar da gwamnati, musamman a fannin addini da ci gaban al'umma, wacce Wazirin Kano Alhaji Sa'ad Gidado yake jagoranta.
Saboda haka muna muku murna, muna addu'a da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa albarka ya kuma ƙara albarka a dukkan al'amuranku da al'amuran mu a gwamnatance da al'amuran musamman mu al'ummar jihar Kano. Wannan nauyi da Allah ya ɗora muku, Allah ya sa ku iya aiwatar da shi yadda ya kamata. Wannan da sunan Allah mai jin ƙai mai rahama nake ƙaddamar da wannan Shura Council. Allah ya sa albarka a ciki. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Haka zalika, a shekarar da muka yi bankwana da ita dai, gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya amince da miƙa dokar haramta auren jinsi a Kano zuwa Majalisar Dokokin Kano domin ta zama doka. Haka kuma Majalisar Zartarwar ta jihar ta amince da a tura dokar baiwa ƙananan hukumomin Kano 'yancin gashin kansu domin ita ma ta zama doka. A ranar 24 ga watan Satumba shekarar da muka yi bankwana da ita, gwamnatin jihar ta biya kuɗin garatuti ga 'yan fansho karo na biyar na adadin kuɗi naira biliyan 5.
Muna kira gare ku, ku yi amfani da wannan haƙƙi naku da za ku samu a yau domin tallafa wa kanku da tallafa wa iyalanku da ma tallafa wa al'umma wanda suke buƙatar taimakonku. Muna fata sana'o'i komai ƙanƙantarsu za ku yi amfani da wani kaso na wannan abin da za ku samu domin ku dinga samun abubuwa na kuɗaɗe na shigowa yadda za ku riƙe kawunan.
A dai shekarar ne gwamnan jihar Kano ya biya dukkanin tsaffin kansiloli dukkan haƙƙinsu da suke bin gwamnatin da ta gabata tun daga shekarar 2014 zuwa 2020. A shekarar ne gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya rantsar da sabbin kwamishinoni guda biyu tare da babban sakataren ma'aikatar shari'a na jihar a wani ɓangare na cike giɓin shugabanci a ma'aikatan gwamnati. Cikin waɗanda aka naɗa a matsayin kwamishinonin akwai Barista Abdulkadir Kabir Maude, wanda ya karɓi rantsuwa a matsayin kwamishinan shari'a na Jihar Kano, sai Aliyu Isa Aliyu. A dai shekarar 31 ga watan Satumbar 2025, gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya sanya hannu kan kasafin kuɗin shekarar 2026 na tarihi na kuɗi naira tiriliyan 1 da biliyan 477, inda kasafin ya zama doka wanda ya zama irinsa mafi yawa a tarihin jihar. Biyo bayan kasafin kuɗin, gwamnatin Kano ta ce za ta ci gaba da bijiro da ayyuka domin tabbatar da sauke duk wani nauyin al'ummar da suka zaɓe ta. Umar Abdullahi Sheka, Freedom Radio.